A duk lokacin da na tashi daga bacci, nakan wanke bakina sannan na yi wanka. Nakan zaɓo kayan da suka kwanta min a rai domin niyyar fita.
Kwarai da gaske.
Sai abu ɗaya wanda shine ƙwarin gwiwata a kowace safiya. Rizoli Cafe shi ne cikamakin shirina.
Alhamdulillah.
Domin sai da Rizoli Cafe nake samun ƙwarin gwiwa na yi ta aiki cikin walwala ba tare da na yi fushi da wani ko da wata ba.
Wannan shine dalilin mu na bin kowane ɗaki da ke cikin hotel ɗinmu domin farantawa abokanan hulɗarmu. Kuma ku nemi naku domin farantawa kowane abokanan hulɗarku. Rizoli Cafe, ban ga kamar sa ba.
Kuma ku nemi naku a kasuwa domin ku tabbatar babu kamar sa.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu. Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na rashin ƙarfi ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm mortal rate, insha Allah idan kai amfani da magungunan mu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunan mu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata masu fama da matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon koda ko matsala na ciwon hanta ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufai da yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufai da yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Gaskiya wato wannan kana hutawa.
Allah ko?
Salamu alaikum.
Yaya tun ɗazu na saka aje a tura abin nan, har yanzu kuma abin nan bai shiga ba.
Kafe ɗin da ka tura ni ɗin data babu. Salamu alaikum. Ɗan ka daɗe. Wallahi ƙarya yake. Ƙarya yake, ina ganin sa, ina ganin sa, ba inda ka tura shi nan yaje ba, ba nan ya tafi ba. Ɗan ka daɗe, Allah ya tsine wa munafiki. Allah ya tsine wa maƙaryaci.
Amma kai ina na tura ka.
Wallahi ranka daɗe wannan muna. Jaka da ta je wallahi.
Ya isa. Wai duk me ka wannan maganganun ne haka ban fahimta ba.
Tun ɗazu na tura shi. Da je a tura min document. Tun ɗazu fa nake jiran sa, amma har yanzu document ɗin bai shiga ba.
Wannan ai laifin kai.
Nan fa na tura ma application Cool Data Block, na ce ka dinga amfani da shi domin zai sauwaƙe ma abubuwan ka ne da gobe, NEPA bill da wani document. Yanzu za ka sauke hankali kwance da siyan data ɗinka. Shi ne.
Kana ji na ko? Lallai lallai yanzu nan duk yanda za a je a saka ma application ɗin.
Eh, tare za mu
A ran kaɗe ni ba. Ina kuma za ku je? Yanzu yanzun nan zan shiga cikin Play Store ɗauko ma wannan application ɗin na Cool Data Block domin ka yi amfani da shi.
Lallai an sake inganta application ɗin Cool Data Plug.
Samun sauƙin biyan kuɗin NEPA da sauran utility.
Ku yi downloading na Cool Data Plug.
Samun data mai sauƙi kuma mai inganci.
Haka kuma idan har ka kawo mutum guda
Ya sauke Cool Data Plug a wayan shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, Cool Data Plug, Cool Data Plug.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin ya ƙasa, kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji, amma na ga abin yaƙi, ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban, AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kira ga tun ɗazu ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hulɗar mu abin alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu.
Aure za ka yi, Al'amin? Wallahi da Umar Nura take gaya mini abin ya bani mamaki. Na ce yaushe aka yi wancan. Ke kuma ko a jikinki?
Ai baba, ka san idan rabo ya riga ya taho, to babu abin da ke tsayar da shi.
Kuma Abba, addu'an ku kawai muke nema da Allah ya sa wannan abin da za mu yi shi ne mafi alkhairi.
To amin.
Mun gode ƙwarai Abba. Sai a fara shirye-shirye maganan passport ɗin nan saboda tafiyan ku hajji.
To abun ya zo?
Allah kuwa, insha Allah.
To Allah sanya alkhairi.
Amin amin.
Amin amin.
Amin.
Amin amin.
Da kuma ɗawainiyar da ka ɗauka na auren Karima, kace za a haɗa da wannan.
Allah ƙara arziki.
Amin, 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 amin.
Gashi, na gyaran motoci ne. Manaja ya ce a faɗa maka an yi approving. Ka karɓi kuɗin a wurin akawunta. A je a siya duk kayayyakin da ya kamata a siya, sai a siya.
To, madalla, madalla. Thank you very much. Na gode, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Na gode, na gode.
Ya kake ta godiya ne? Aiki na yi fa, ba fa wata kyauta na yi maka ba.
To, Asma'u, godiya ai ba laifi ba ne.
To shi kenan, kallon ma ai yayi yawa gaskiya.
Asma'u, kallon ma ai bai wuce na shari'a ba.
Rangila, haba, wannan kallon ai yayi yawa gaskiya ne.
Kai, Nura, ina ƙaunar yarinyar nan. Ina ƙaunar ta sosai fiye da yadda kake tunani. Wallahi da manaja zai aura min ita, da na huta.
Haba Rangila, in ban da abinka ina ruwan manaja? Ai abin da za ka yi, ka je ka ba ta tayin soyayyarka. In Allah ya taimake ka ta amsa shikenan. Kuna fahimtar juna sai a yi aure.
Ai inda gizon yake sakar kenan, Nura. Yarinyar nan fa kana ganin ta, ga wanka, ga ilimi, ga iya kwamfuta, ga taku ɗagwas ɗagwas ɗagwas.
Matsala ta da kai kenan Rangila, kai wata ran kaman ba namiji ba. Ai ka zama namiji, ka je ka tunkare ta, ka gaya mata kana santa. In Allah ya taimake ka ta amsa shi kenan. Mata sukan ba mu tsoro ne, amma duk namijin da ya yi ƙwarin gwiwa ya je ya fuskance su, ya miƙa musu muradinsa, musamman in ya iya kalamai. Na san ka fa, tani da ka tare ta tasha ba san da ta daina kula kowa ba. In ka ce ka biya mata kalamai yanzu za ta aminta da soyayyarka shikenan.
Allah Nura.
Ƙwarai da gaske.
Kamar fa zuga ni kake.
To yanzu kai Rangila in ni ban zuga ka ba zai zuga ka? Ai gaskiya nake gaya ma.
Wato Nura, musamman ma fa idan ta lura muna kusa da ciyaman. Ka san fa wannan ba ƙaramar daraja ba ce.
To ka gani ko abin da nake gaya ma kenan. Kana zaune in kai sanya sai ga wani masinja ya zo ya ɗauke ta.
Allah Nura.
Ai su mata haka suke, kawai ka je.
Zan gwada. Amma kamar hayaniya fa nake ji.
Kai tsoho, kai kake ziga su ko? To wallahi insha Allah komai naka ya kusan zuwa ƙarshe. Kurkuku za a ƙarasa rayuwarka.
Wai me haka ne? Me kuke so ku mai da masana'antar nan ne? Eh?
Alhaji Lawan, mutumin nan baya mana adalci ne. Yanzu hatta kuɗaɗen da ake ba mu na tsakiyar wata don rage raɗaɗi, wallahi har yanzu shiru. Kuma kuɗaɗen dama ana ba mu ne ta hannun shugaba. Ba a banki ake turo, hannu da hannu ake ba mu.
Idan haka ne ba ku san inda za ku kai karansa ba ne? Sai ku zo ku tara shi ku dinga masa ihu? Me haka?
Ba wanda ya isa in je ofis ɗinsa, barin gaya ma. Ba wani wanda ya isa in je in same shi akan ka bar kowane ɗan iska ya gama boransa. Ku gama boranku, ba dai wanda ya isa ya sa a kore ni a kamfanin a cikin ku.
Ya Ishak, ya Ishak, dan Allah ya isa. Dan Allah kai haƙuri ka zo mu je wajen manaja.
Kai wai kai ko wai shi wannan manajan kamfanin nan na ubansa ne ko kuwa nasa ne? Ni ba wanda na sani a kamfanin nan ba sai mai nasara fa.
Baba Miso, da Allah ku yi haƙuri. Kowa kuma bakin aikinsa. Dan Allah, yanzu zan je zan samu manaja za mu yi magana da shi. Duk ma matsalar da take kai da Allah za a shawo kanta, ku yi haƙuri. Da Allah ku je.
Na ubansa ne?
Ba matsala, in Allah da wani abu.
Shikenan. Bari in je in same nasara.
A Chairman baya gari. Kuma ina tunanin wannan kes ɗin bai dace je gabansa ba.
To wurin wa zan je? Wa zan gaya ma?
Ai ni ba wanda zan gaya ma ko in je wurinsa a kamfanin nan ba mai nasara ban je mai magana. Ba komai, ci gaba. Komai lokaci ne.
Nura, wai me yake nufi da komai lokaci ne, komai lokaci ne? Motsi kaɗan ka je a ce komai lokaci ne.
A baran gila. In ban da abinka ga ka gashi ka tambaye shi zai za ka fi samun dahir daga bakinsa.
Kafi ni tsinin baki.
Waya na ji kuna wani maganganu a kai, me yake, me kuma kuke cewa ne?
Malam, ba da kai ake ba.
A to.
Muke da ta shafe mu.
To ana ɗauka ko kuma zanga-zanga za ku mun na kun tsaya ne cakau.
Kawu, akwai wanda zan aiko ya kai ku tare da iyayen abokina Nura Damtsi.
Allah ya ƙara arziki mai nasara ya kuma yi albarka.
Amin.
Maryam, sai haƙuri fa. Kin san ba wadda take so mijinta ya ƙara mata. Abin namu sai haƙuri.
Wallahi ba komai kawo.
Ai ban ga damuwa a tattare da ke ba. Allah ya albarka ya ba da zaman lafiya.
Amin ya rabbi.
Masha Allah.
Alo Murtala. Kana ina ne? Eh, Allah zo ku ɗauke mu sai mu wuce ku kai mu airport, sai ku wuce da mota Abuja. Alright. Mu je ba? Mu je.
To, madalla, a sauka lafiya. A sauka lafiya. A gaida mutane duka. Madalla.
Na rasa yadda zan yi da lamarin Ishak wallahi. Wai yanzu kuɗaɗen nan har yanzu ba su bai ba ku su ba?
Bai ba da ba wallahi ranka ya tun wancan satin muke ta zura ido, har yanzu bai bayar ba. Ni ne ma na hana yaran su gobe tun wancan satin da ya wuce.
Wato lamarin ya Ishak ɗin nan gaskiya sai shi.
Wane ya Ishak? Ɗan iska ne. Akwai wani ɗan iska sama da shi ne?
Awwal, ya za ka ce mai ɗan iska? Ka san yayan ciyaman ne fa.
A'a, ɗan iska ne mana. Babban fa kuskuren ma da ake yi ma shine ma barin sa ma ya dinga zama kusa da shi. Babu abun da ya mai nasara yake so a rayuwarsa irin farin ciki. Shi kuma wannan banda bakin ciki babu abun da yake tara masa.
Manaja, yanzu da kake ganin za mu bullo wani al'amarin. Tunda ka ga yanzu haka chairman yana hanya zai sauka airport, kuma ni zan je in ɗauko shi. Sannan kuma na san cewa daga nan direct nan za mu yi da shi.
To me ne abun yi wanda kawai da ya ƙara so mu sanar da shi abubuwan da ya faru?
Shi ne kawai.
A ranka dai ina da shawara ne. Ina ga da a yi haka da a gaya masa lokaci ɗaya. Me zai hana a kira shi ya Ishak ɗin a sa shi ya da kuɗin in har zai yiwu?
A'a Faruk, ya mai nasara fa sai ya ji abin nan. Ya ji kawai ya san halin da ake ciki. Saboda ɓoye laifi ma laifi ne manaja, haka ne?
Gaskiya zai ji kam.
Haba. Ai ya ji kawai.
Wato a duk maganganun da Umma ta yi, babu abin da ya fi ɗaga min hankali a cikin maganarta kamar cewa da ta yi inda tsoron Allah kada in wulaƙanta ki.
Kai haƙuri. Umma tana sona ne sosai kuma tana tausayi na.
Na sani, amma abin da ya ban mamaki shine wai har yanzu akwai wanda zai yi tunanin cewa zan iya wulaƙanta ki. Tab, gaskiya har yanzu Umma bata san yadda na ɗauke ki ba, na ga alama.
To ai duk wannan maganan da Umma take yi don saboda akwai wacce za ta shigo ne. Da a ce ba maganan ta ma ba za ta tayar da hankali ba. Waccan take tsoro ba kai ba.
Saboda
To ita Umma tana dalilin da za ta ji tsoronta. Kai fa me naka?
To na dai san abin da na sani akan Asiya. Amma ai kan matan duniya ke ce mace ɗaya da na san ta na yi mata sanin ƙwaƙwaf, wanda zan iya ba da labari a kanki kuma in ba da labarin hankalinki da natsuwarki kuma ki ci maki 100%.
Oh, Janan.
Kuma ga lokaci yana karatowa. Zan tashi a gabanki. Na ga aurarraki da yawa na dangi da kuma ƙawaye. Na ga a lokacin da za su tafi yadda suke rabuwa, musamman ma 'ya'ya mataye da iyayensu. Da ƙyar ake ɓamɓare su daga junansu. Kuma iyayensu suna raka su da addu'a.
Suna musu fatan alkhairi. Amma ga dukkan alamu ni zan rasa wannan damar.
Ba zan ɓoye miki ba, Asiya. Har yanzu ban warke daga raunin da kika yi min ba. Kin ruguza min mafarkina. Kin rusa min tunanina, Asiya. Sannan kin haɗa ni da ɗan uwana. Amma wannan ba shi zai sa in daina kallon ki a matsayin yadda na haifa ba. Sannan kuma wannan ba shi zai hana ne miki addu'an fatan alheri ba.
Na san za ki yi, Umma, amma ina so ki da farin ciki ya fito kuma daga zuciyarki.
Duk addu'ar da zan miki daga cikin zuciya na yake fitowa. Amma farin ciki ban miki alkawari ba.
Allah Umma, ki yafe min.
Na daɗe da yafe miki, Asiya. Ni dai fata na Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya.
Na gode. Na gode, Umma. Yanzu ki faɗa min me kike so ne.
Banda rabuwa da wancan da kike so ki aura? Ki san yadda za ki faranta wa Mujahid yanda zai ji sauƙin baƙin cikin rabuwa da ki. Ki san irin maganganu masu daɗi da za ki gaya masa, ni ma ta ɓangare na zan yi nawa ƙoƙarin.
Insha Allah.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Datar Umar Bojo ita ce data mai inganci. Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo App wata sabuwar manhaja ce da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a duk inda suke kuma a kowane lokaci. Baya ga sayan data ta ƙashin kai ko kuma saya wa 'yan uwa da abokan arziki, kuna iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa duk a Umar Bojo App.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗinku na subscription cable ya fara aiki nan take, kamar irin su DSTV, StarTimes da kuma GoTV.
Umar Bojo ba su tsaya nan ba. A Umar Bojo app za ku iya printing recharge card kowane iri. Sannan za ku iya sayan education pin irin su WAEC, NECO da NABTEB.
Sayi data a Umar Bojo App ko kuma ka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki don sayan data a Umar Bojo App don kai ma ka samu kwamishin. Bugu da ƙari, a Umar Bojo App muna iya bugun recharge card don ya koma kuɗi tirmis.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Umar Bojo don morewa garaɓasar Umar Bojo data.
Umar Bojo shine zaɓina.
Umar Bojo App shine zaɓinmu.
Aya kai ta Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori, Dahir
Da wannan ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
A'a, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Kwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji babu da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Ni za ka ma kishiya?
Wannan amarya za ki narku.
Turare ne da ke sanya zuciyar uwar gida da jin kamshin turaren sai ta haƙura da zuwan kishiyarta. Mai gida, maza nema naka sinadarin da ke sanya zuciyar uwar gida. Samari da 'yan mata, 'yan kwalisa, uwar gida, ango da amarya, domin ɗagar darajar kwalliya da kima da shiga sahun 'yan birni, ku yi tunƙaho da bugun ƙirji da shiga irin ta 'yan birni da taku irin na ƙasaita tafi da zamani da turarurruka na Zahidi irin na kecere ne.
Wannan shi ne sirrin zama da kishiya lafiya.
Zahidi?
Kwarai kuwa.
Turaren Zahidi mai haɗa kan kishiyoyi.
Muna da nau'in turarruka iri daban-daban kamar su Zahidi Old Collection, Zahidi Bakara, Zahidi Sheer and Old, Zahidi Beautiful Touch, Zahidi Sultan, Zahidi Royal Black, Zahidi Mabit Man, Zahidi Mukallat Badar, Zahidi Aqua 212, Zahidi Firemite, Zahidi Daniya, Zahidi Dadiya da ma wasu da dama. Ku dai ku tuntuɓe mu a babban shagonmu da ke kasuwar Abubakar Rimi, wato Sabon Gari, shago mai lamba K271 a Kanon Dabo.
Kaga Ishak, an ga maka gaskiya wannan aikin ba za ka iya yi ba. Saboda haka kawai na sauwaƙe maka.
Ban gane me kake faɗa ba, ka dakatar da ni kamar ya?
Ina nufin na sallame ka daga aiki. Wancan yarinyar da kuke magana aure da ita, ka je ku daidaita da ita. Idan kun daidaita, ni zan baka gida, zan baka jari, ka je ka kama wata sana'ar ka yi.
Kana nufin korana kai?
Ƙwarai kuwa, har abada.
Yallaɓai, ai ina ganin da an ɗan bari an ɗan yi bincike kafin ka yanke hukunci ko?
Sorry my dear, wannan maganan na riga na yanke hukunci a kai.
A, to ai yayi daidai ai. Ga nan ka zo ka tara mutane ba adadi a cikin kamfanin ka, ai gabaki ɗayan su bare, amma ɗan uwanka ƙwaya ɗaya ba za ka iya barin shi a cikin kamfanin ka ba. Yayi daidai haka ai. Yayi.
Ishak, na gaya maka ni ba na duba dangantaka a gurin aiki. Duk wanda ya ba daidai ba dole ya ga ba daidai ba. Manaja, a rubuta takardar sallama a bashi.
Yallaɓai. To ranka daɗe.
A'a. Lala ka bar takardar ka, ba na son wani takardar ka. Ka riƙe takardar ka, nagode. Riƙe takardar ka.
Fine, fine, shikenan.
Shikenan.
Yallaɓai, ina tsoron ɗan uwanka nan fa.
Kar ka damu. Babu abin da zai yi. Tun muna yara a haka yake, da saurin fushi da zuciyan tsiya. Waye dama na bin shi?
Eh, akwai Abubakar Hamisu, suna kiransa Baba Hamisu. Shine mataimakin Balan wanda ya ritaya.
Ke? Ya replacing ɗin shi. Eh, a ci gaba da aiki.
Insha Allah. Za a yi haka insha Allah.
Na gode, na gode muku. Allah mana albarka. Ba komai, ba komai, ba komai. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah.
Ban ji daɗin abin da ya faru ba. Ba don komai ba, saboda ni dai kaga bana shiri da ya Ishaq, amma wallahi ban ji daɗin abin da masu sharan nan suka yi masa ba.
Ni ko kaga wallahi abin bai dame ni ba. Saboda kai ma sanin kanka ne, ka san babu yadda za a yi ciyaman yana kallo ya ƙyale shi yana badakala a kamfani. Ba daidai ba ne, kuma wannan ba zai taɓa faruwa ba. Ha! Ya haka?
Kaga me na gani? Mutuniyar ce ba.
Yanzu kai akan Asma'un kake ƙoƙarin ka kashe mu, kana haɗa titi kana taka birki a ko'ina?
To, ya zan yi ne ta ɗauke min hankali.
To ai shikenan, yanzu ka ga dama nan.
Ka yi haƙuri, zan yi ribas don Allah domin na yi magana da ita.
Ka nutsu dan Allah Rangila. Gashi yanzu ka samu damar da za ka kafa gwamnatinka.
Allah ko?
Kwarai da gaske. Ai yanzu mu je mu kuma ɗauke ta mu rage mata hanya mu kai ta gida. Kaga daga nan sai ka shigar da duk ma abin da kake buƙata.
Asma'u.
Ashe ku ne.
Mu ne.
Kafin mutuniyar.
Babban sakatariya ba?
Asma'u babbar sakatariya.
Kai, rufa min asiri kaka sa a ɗaure ni, ina ka kai sakatariyar ciyama.
To ai ke ce nan gaba. Insha Allah kin dinga tashi kenan. Wai kin tashi daga aiki ne?
Wallahi kuwa ina ma jiran abun hawa ne.
Masha Allah. Ai nan da kike gani jira ya ƙare. Wannan mota za ta ɗauke ki cancakan ta kai ki har ƙofar gida ta dire ki.
A haba.
Ai ina tabbatar miki wannan motar da kike gani idan akwai ƙofar da za ta je har ƙofar ɗakin umma sai na kai ki har ƙofar ɗakin umma na dire ki.
Malam
Zubairu.
Yawwa.
Ko kuma ki ce Rangila ba?
Ni dai Zubairu na gani a fayil ɗinka, kuma haka zan na kiranka.
Ni dai yanzu kowa menene? Yau na tsinci dami a kala. Don haka zo ki shiga motar nan na je na dire ki a gida. Bismillah da kai jama'a. Masha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yawwa. Wato kin san wani abu? Duk ofis ɗin nan babu kamar ki a saurin aiki. Idan fa kina taɓa kan kwamfuta ko keyboard ba kya kallo.
Na gode, amma fa ka san akwai manya na a ofis.
Zan iya ba wa ciyaman shawara ki dawo ofis ɗinsa.
Allah.
Ƙwarai da gaske.
Har kana iya ba shi shawara?
Ba ki san abokinmu ba ne? Ai da mu yake shawara. A tasha ma da kike gani da mu yake shan rizoli.
To masha Allah.
A Rangila, ka kalli hanya mana, kaka je ka mana hatsari ya haka.
Ina ɗan gyara gashin bakina ne saboda
To amma ka nutsi mana.
ina ga idan mun sauke Asma'u zan ƙarasa wajen masu aski. Na je a ɗan saisaye min gefe-gefen nan.
To yayi kyau.
Asma,
Na'am, Rangila.
ai wannan da kike gani ma bari na ɗan fito da shi. Wannan abun ƙanshin Swiss ne na mota. Bari ma na sa miki wannan abun ƙanshin saboda
A'a, ai kana tuƙi, bari in saka.
to
Kana tuƙi ai, bari ni in saka.
dan Allah zan miki wani roƙo guda.
Menene haka?
Kar ki sake hawa abun hawa na haya idan za ki koma gida daga ofis.
To, amma ai ka san kuma bani da abin hawa, to ya zan yi kenan?
Daga yau kin samu. Idan mun riƙa tashi zan jira ki. Idan kin fito sai mu je na kai ki gida. Idan kuma kin riga mu tashi zan fito na je na kai ki gida sannan na dawo na ci gaba da aiki.
Thank you so much. Na gode sosai.
Ah, kar ki damu. Wannan girman ki yafi ga haka ba.
Na gode sosai.
Asma. Asma, Asma. Masha Allah. Masha Allah.
Na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
A ba komai, kar ki damu. Da Allah Asma'u, ina so na ƙara roƙon wata alfarma guda ɗaya a wurinki idan ba damuwa.
A haba, faɗi mana, menene? Ai ka min halacci ai.
Kin san gobe Asabar babu aiki. Ina fata dai kina gida.
Gobe ina gida, babu inda zan je daga safe har dare, jibi ma haka.
To dan Allah idan ba damuwa ina so na kawo miki ziyara.
You are welcome. Gaskiya zan ji daɗi idan ka zo.
Masha Allah. A kamar da wani lokaci kike ga ya kamata na zo?
Kawai duk lokacin da ya maka.
To amma kamar yamma ya miki?
Yayi.
To zan zo gobe da yamma ƙarfe 4:30 insha Allah.
To Allah ya kai mu, Allah ya kaka lafiya.
Kina fara jin wayarki ta kama ringi ƙarfe 4:30. To ni ne nake ƙofar gidan nan.
To shi kenan, Allah ya kai mu, Allah ya kai mu.
Kin san fa ina da lambar ki.
Haka ne. To Allah ya kai mu, sai ka zo.
Na gode.
To bye bye.
Amma Asma'u, sorry na manta ma ban san za mu haɗu ba. Da na taho miki da rizoli kafi saboda yadda kika yi aikin nan kika gaji, ki sha rizoli za ki ji kiki watsaki.
To ba komai, na gode. Allah ya kai mu gobe.
To babba sakatariya, ala huta gajiya.
Yawwa, na gode Malam Nura.
To.
Bye bye.
Na'am.
Masha Allah.
Masha Allah. Gaskiya abokina ina taya ka murna ƙwarai da gaske Rangila. A bisa dukkan alamu ka samu shiga ana.
Ka san da ciyaman yake bani shawara akan gyaran gashin bakin nan.
Na'am.
Da na ɗauka nake ɗan gyara shi nake ɗan rarrage shi, ka san fa shi take ta kallo ta miro muna tafiya.
Kai dai malam kawai ka gode wa Allah ka tsinci dami a kala.
Wallahi kuwa. To amma ka zo wani abu?
A sai ka faɗa.
Ana daidaitawa.
Na'am.
Goben nan ina zuwa.
Eh.
Muna gama daidaitawa to zan sanar da ciyawa. Sannan a yi maganan shirye-shiryen aure.
Eh, daidai ne.
Ka san fa ba sanya.
Gaskiya ne.
Kai ma ka huta da fita sayan indomi ko sayan abinci.
A to aka ce ma abinci ta iya, ai kwamfuta muka tabbatar ta iya riƙewa, muna tabbata ta iya dafa abincin ne. Da Allah malam mu je mu kama hanya mu Ma ci gaba da sauran bayanan hanya.
Wa ya faɗa maka?
Ni dai gaskiya ban so aka kore shi kai tsaye ba. Na so a canza masa ofis inda ba kuɗi kuma ba kayan aiki.
Koran nan fa shi ya fi masa. Saboda already ya riga ya baƙin jini a gurin sauran ma'aikatan. So ina ga tun da dai kawai akwai abin da zai ci ya sha ya yi sutura, kawai gwamma ya zaman shi a gida har ƙarshen rayuwa.
Amma wacce zai aura fa? An yi bincike ko a kanta? Saboda kar a samo wacce za ta munana halayensa, a samo wacce ko don ita zai iya gyara.
Bincike ba? To ina ga Maryama, idan bincike za a yi, shi za a aura mishi ita ne? Ka ji wani zance ba Faruk.
Ranka daɗe, ai shi ba buƙatar wani bincike, daga ya ce ɗan uwanka ne shi, to ba wani buƙatar wani bincike, kuma kowace ce za a ba shi ita. Albarkacinka.
Haka ne labai, saboda kasancewarsa ɗan uwanka zai iya wanke duk wani tabo da ke jikinsa.
So kenan a bayana ne kenan zai makale ya auri 'yar mutane?
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Ka ta sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK data.
Ƙarshen tabbas.
Amin. Amin matata, amin Hauwata. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i wato over masturbation, irin su erectile dysfunction wato raunin gaba, matsala ta infection,
tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara.
Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin sa yelo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau, thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci. Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Gasa gasar kyau.
Hajjaji, wai menene sirrin? Shekara 2 kenan baya. Duk in aka yi gasar nan ke cin nasara.
Ni ma ita ce tambayar da daɗe take ta damu a cikin zuciyata, menene sirrin?
Ko ni ma 'ya mace, ina so in san meye sirrin wannan kyan.
Zan gaya miki me sirri.
San kai kenan.
Jazz shine sirri na.
Sabulu ne fa.
Ƙwarai.
Duk mai neman ingantaccen sabulu mai kumfa da ƙamshi da daɗin wanka kuma da inganta launin fata jiki, sai a yi amfani da sabulun Jazz. Za a iya samun sabulun Jazz a kowane shago na duk faɗin ƙasar Najeriya. Sabulun Jazz shine kat.
Sabulun Jazz shine kat.
Shine kat.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne. Akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake yi. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme. Yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Waɗanda suke a garin Kwanni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta kara wurin. Sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano.
Alhaji Gafara.
Yawa. Ke, zo da Allah. Ya inna lillahi. Wallahi ina kallon wani shiri ne kin ga data ta ƙare. Zo ki siyo min data da Allah nan ko sauri.
Me zai hana in buɗe maka hotspot?
A'a,
In zo in cinye miki data saboda shirin yana da tsawo. Zo ki siyo min ta.
Kar ka damu, ina amfani da Bilal Sada Soft, data mafi sauƙi.
Bilal Sada Soft? Ai ko ina da labarin an ce suna da data mafi sauƙi.
Amma me yasa kamfanin Bilal Sada Soft ta zarce dukkan sauran kamfanonin sai da data?
Idan muka ɗauki abin da ake ce ma stability, kamfanin Bilal Sada Soft kamfani ne da yake sai da services ɗin shi, ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba.
A manhajar Bilal Sada Soft za ku iya siyan katin waya, airtime to cash.
Data card, Za ka iya recharging na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu.
Ma'aikatanmu na aiki awa 24 a kowace rana.
A kula, a ɗau namba waya na kwastoman Bilal Sada Soft kawai a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Ku yi downloading manhajar Bilal Sada Soft a Google Play Store ko App Store. Za ku ga mu muna da tarin mabiya, ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rimi, jihar Katsina.
Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 2218, Ƙofar Waika, bayan Police Station, Dala Division.
Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar.
Bilal Sada Soft!
Kai jama'a.
Alhamdulillah.
Ashe jinkirin aure na alkhairi ne? Ashe Allah Asma'u ya ajiye min? Yarinya ƙwararriya, 'yar boko, ga ta ƙwararriya a fagen kwamfuta. Kai, Nura, yau ba zan iya bacci ba.
Ai dole ka kwanta ko don gobe ka warware ka fito lafiya.
Ikon Allah, ai yanzu ma da kake gani, wallahi tashi zan yi na tafi kasuwa.
Kasuwa kuma?
Ƙwarai kuwa kasuwa.
Me za ka ci kai a kasuwa?
Haba, ai sai na kashe ta da wanka gobe.
To in ban da abin ka Rangila, ka ba da ɗinki ne a kasuwa da za ka je karɓo ko yaya?
Kaga Nura, ɗinki fa yanzu ba sai ka ba da ɗinki ba. Akwai na Miss, abokinmu ne yana ɗinka kayan gasu nan burjik, ka je ka zaɓi wacce kake so. Iya kuɗinka iya shagalinka, ga masu aiki ga masu asaki. Kaga da zafi-zafi ake dukan ƙarfe, ba zan fa tsaya kallon ruwa kwaɗo ya min ƙafa ba. Kaga tafiya ta yi.
A to ai ka bari mana mu ci abinci.
A'a wallahi ba zan jira ba.
Kai
Da zafi-zafi ake dukan ƙarfe.
Rangila.
Wallahi da Ba zan jira ka ba.
Rangila.
Tunda muka yi deleting ɗin Drog, ba mu sake deleting ɗin wani ba. Kuma duk wanda muka yi deleting ɗinsu, 'yan uwanmu ne wanda suke kawo mana taskaro a siyasa. Su ma idan suka same mu, ba za su bar mu ba.
Na san komai duka wuya. Aikinku in and out, na san komai da ke ciki. Kawai dai ni ba ɗan tim ɗinku ba ne, amma duk ɓarnar ku na sani, na san sirrin ku ciki da waje. Jibrilla.
Wannan kan drum ya hau ya zaki sanata. Ya faɗi sirrika, dalilin haka ya faɗi siyasa.
To haske fa?
Bar wannan labarin. Me ya kawo ku? Mutumin nan babba ne ko ƙarami? Gidan zai shiga da ɗaɗɗai ko kuma sai an sha wahala? Gwara a fara magana, ko ba haka ba sun duki.
Ai jin ku nake ana magana aiki, ku zo kuna tattaunawa kanku asiri. Me kawai na gaba? Kai ne da aikin ko kuma wani ne?
Dama aikin ni ne nake da aikin, kuma ɗan uwana ne nake so a gama min da shi.
Sannan kuma ba ruwanmu da abin da ya maka.
Na faɗa musu yadda aka yi komai kafin ka zo. Dan sun ce ko da baka sa hannu ba sun san yadda za su tsinka wayoyin gidan gaba ɗaya su shiga. Allah dai ya sa baya rufe ƙofa.
A'a, baya rufe ƙofa. Gidan shi a buɗe yake barin ƙofar falon shi, na sha ganin ta a buɗe don shi ka san irin gani yake ba wani abin da zai same shi ba.
Ina dai ba 'yan sanda a gidan masu bincike.
Babu 'yan sanda, babu 'yan sanda, ba 'yan sanda, mai gadi ne guda ɗaya kurin. Shi ma wannan na san daga an zo an san da za a ɗaure shi, a naɗe shi.
Ok, ka kula yadda muka tsara da mai gadin. Muna shiga minti 2 yawa za mu sheƙe shi zai tsallaka lahira.
Ya kasan yake?
A to shi wannan Zakari bai yi muku bayani ba ne?
Kai ka faɗa mana da kanka.
Eh to dama yadda aka tsara kasan zan ba da 100,000 yanzu. In an gama aiki zan ba da kuma 200,000. Ya so ragowar idan aka yi 40 aka raba gado to zan ba ma kowa miliyan 2.
Ka san ko mu nawa ne kuwa?
A to ai ko ku nawa ne ni dai ba na yi niyya ba zan bayar ai.
Kwarai ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Zan bayar.
Mu shida ne.
Ko shida? Ashe ba ma ku da yawa, to shikenan abin da za a yanzu manyan zan ba su miliyan 4-4. Kun gane ko? Su kuma ƙanana sai a bar su a miliyan 2 kawai.
Ni dai abin da nake so ban so a samu matsala a aikin nan.
Aiki yayi kyau.
Ƙarfe 2 daren yau zai ja numfashin shi na ƙarshe, sai dai ba ta hanci ba, ta maƙogwaro.
Allah ya sa ya mutu. Allah ya sa ya mutu.
Za mu hau motoci.
Ai ya ma tafi an gama.
To shikenan, nagode.
Kai dai kawai Allah ya kai mu dare, laili cikin dare.
To shikenan. Nagode. Ya Allah.
Me haka?
Wallahi bacci take ji. Na daɗe ma ni ban ji gajiya irin wannan ba.
To tashi, idan na gyara shimfiɗan sai ka kwanta.
Gaskiya sai dai ina tashi a baccin nan.
Ni gaskiya ni ba na son ana kwance akan gado ban yi shimfiɗa ba, tashi.
Wanda abinki ni da na kwana a ƙasa ma. Na kwana a cikin gungumin mota. A gaskiya wallahi kin ga yauwa na manta ma ban gaya miki ba. Wan mahaifin Asiya ya kira Malam Kabiru. Ɗazun da Malam Kabiru ya kira ni yake gaya min
Me yake faɗa maka?
wai an sa ranar auren nan da sati 2.
Masha Allah. Allah ya nuna mana.
Shi ne na ce musu dai ba zan yi ki shawara ba sai na gaya miki tukuna, in kin amince in hakan ya miki to, in kuma bai miki ba sai a sake ɗagawa.
Ka san ai ni ban ƙi a yi shi ko gobe ba.
Wani ikon Allah har yau ba asalin sunansa. Mace ce soyayya so namiji ku faɗan jinsinsa. Kallo ko a taɓa ba dama sai dai motsinsa. Zancen zafin so in za a yi wace ce olsa. Tsaya ki ji labarina ko za ki gane nufina. Sanki ya shiga raina ya wuce matakin ƙauna. Banda kowa bani da komai baki lallai na rasa komai. Kimin alfarmar so zana baki labarina. Zana baki labarina. Labarina.
Assalamu alaikum. Eh, ya fara bacci. Lamin ya gaji ne sosai wallahi. Eh to zuwa ƙarfe 5 ko 11 na san ya tashi. Za ka same shi idan shi biyu. Sai shi kenan ba komai. Yawwa. Saura sati 2.
Me za a yi, anti?
Kuma me za a yi za ku gani. Wataƙila ku ba ku shirya ba.
Anti, ya na ga fuskanki kamar kina cikin damuwa.
Me zai sa in shiga damuwa, Karima?
Ai yau ne fuskar taki kamar.
Karima, me yasa kike karantar fuskata? Ki daina, bana so, kin ji?
Allah ya baki haƙuri. Kin san na damu da ke ne anti, shi yasa nake karanta fuskar ki.
Kar ki damu. Zauna.
Wallahi kin ga wayannan kajin kyau a ce da drinks da kajin nan yanzu. Kamata yanzu a ce mun je mun kama hotel room ne muna zaune a ciki muna ɗan hutawa. Eh mana.
Aha, baya kake gaggawa ne?
A to ba ai ba gaggawa ba kai fa ki manta ke fata wace me ya rage? Eh, shafawa ne fa kurin ya rage fa a mana fa ne da ke.
To mu jira mana ya Ishak, ai wata ɗaya kamar yanzu ne.
Ban san me yasa yake guduna ba. Ya kamata ki yarda da ni, kamar mijinki ne fa.
Na sani, amma mu ɗan yi haƙuri sai an ɗaura za mu fi sakewa kuma fa za mu fi samun natsuwa.
Yau ne fa.
Da ƙarfe nawa?
Ƙarfe 2 suka ci za su shigo.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin. Ai dole ne in huce haushin takaicin baƙin cikin da aka samu a gidan nan. Ma'aikatansa da waye dole ne maganinsu. Zan huce takaici wallahi. Ai ban taɓa ji ina so in kashe mai nasara ba irin yau. Ban taɓa ji na ƙosa mai nasara ya bar duniya ba irin yau. Ban taɓa ƙosawa ya mutu ba irin yau.
Ko?
Ai ki bari kawai. Wallahi kin ji ƙirjiya na da za ki ji nan zuciyata bam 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 kamar ta fashe wallahi. Yasa nake so mu ɗan natsini da ke wallahi.
Ka kwantar da hankalinka, saura kaɗan.
Gobe da safe ni ne mai faɗa a cikin gidan Mai Nasara. Hatta matarsa ba ta isa ta taɓa komai a cikin gidan nan ba sai na yadda. Kayansa ma zan ɗauka in sa. Ai za ka shigo ta'aziyya ko?
Dole ai.
Za ki zo ki ganni yadda za ki ga na fara nuna isa tun daga goben.
Wayyo Allah, duniya sabuwa.
Yanzu wannan motan kin san wanda za ki ma alƙawarin ta ne?
Babana mana zan ba shi saboda ba shi da mota.
Allah ya sauke. Babanki hau wannan mota? Haba, haba. Babanki ai dan samu mota kamar ko ta miliyan 20 ko 30 fara sayan mai dan gyagije shi ma tsoho ya dan. Allah tsoho ya dan murmure shi ma ya dan shiga AC ya jaraba. Allah.
Lalle ka ce baba zai shigo gari.
Ai dole ne zai shigo gari tsoho ya murmure, ina gaya miki Allah. Shegun ne su ne. Hello?
Kamar yadda muka yi alkawari ƙarfe 2 ne za mu shigo insha Allah. Ba ma son kuskure. Ka san mu ba tsoro ba ne gare mu. Kakka bari tsoro ya saka kafsa mana. Ka yi aikin ka daidai. Ka bar mu da namu.
Eh, ai ba ka ce in bar ƙofa kuran a buɗe ba?
Eh, sannan da mai gadi. Idan ya tashi sai ka san yadda za ka yi da shi.
Ba wani matsala ai. Komai na tsara shi. To sai kun zo.
Kuna ji na sun duki?
Boss.
Ko da za mu haɗu da 'yan bijilanti, kar mu ji tsoronsu, sai dai a yi kare jini, biri jini.
An gama oga. Ai insha Allah yau za mu kammala aikinmu.
Ina su fikin suke?
Fikin suna mota da makamai suna jiran mu.
Don haka za mu shirya ƙarfe 2 dare kamar yadda muka yi alkawari da su. Mai Nasara ga munan zuwa fillaili cikin dare.
Gobe da safe ni ne mai faɗa a cikin gidan Mai Nasara. Hatta matarsa bata isa ta taɓa komai a cikin gidan nan ba sai na yadda. Kayansa ma zan ɗauka in sa. Ai za ka shigo ta'aziyya ko?
Dole ai.
Za ki zo ki ganni yadda za ki ga na fara nuna isa tun daga gobe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna sauƙaƙawa al'umma gurin sallama su, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra. Ina masu fama da cututtukan da ba san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin neman taimakon maganinta kai tsaye. Cibiyar Al-Yusra takan iya aika sakonnin magungunanta a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zurot. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za Ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabban magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Me yasa yake son haɗa ni da mutumin da bana so, mutumin da kin gan shi ne ya yi jika da ni fa?
Wannan shine hakikanin so, kuma wannan shi ake nufi da aminta.
Wallahi za su ɗauke mu ƙananan mutane.
Dama ina girma ga talaka.
Babu duniya za ta zage mu, za a ce mun yi butulci.
Mata da yawa sukan zaɓi kuɗi su ajiye soyayya. Amma ke kin fi martaba soyayyarki sama da kuɗi.
Ya bi son ransa ne kawai.
Ƙarya take, kuɗaɗen Alhaji gabaki ɗaya suna hannunta.
Ni kuma yaya?
Rai dangin goro.
Kin fa shigo gidan gane fa don mu cimma wata manufar mu.
Wa ina ilaihi raji'un, na shiga uku. Ni na shigo ne fa a matsayin matar aure.
Munafiki.
Babu wata manufa da ta wuce in bi mijina, in bi dokokin Allah.
Kin san haka ne amma kuma kike ƙoƙarin ki gajan haƙuri?
Rai dangin goro.
Auren zai rabu. Kina yin takaba, ni kuma kin ga sai yanzu in aure ki.
Sakarai kawai.
Amma
Rai dangin goro sabon shiri mai dogon zango daga kamfanin Usmaniya Production Service.
Amma san ba ku damu da jinyarsa ba, kuna ta wani magana.
Ka zo ka dake mu.
Rai dangin goro.
Lokaci na yayi da zan zauna sha shagali na huta.
Baba, ni fa ban gane me kake nufi ba.
So nake na sami yarinya yar shila matashiya na aura.
Baba, da kuɗin namu zaka huta?
Kuɗi na ne ni na nema.
Dakata mamma, wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba, na gaya maka.
To in ba mugunta ba, tun baya baka ci kuɗin ba sai da likita ya gaya maka cewa ka kusa mutuwa.
Rai dangin goro bisa shiryawar Misbahu M. Ahmad, ba da umarni Darakta MC.
Da ganin auren wucin gadi kin je kin fara zakewa.
Ni wallahi ba za a zubar min da ciki ba.
To ni kuma ban shirin riƙe dan kowa ba. Sadiya, ka so mu tafi Sadiya.
Shi dai rai dangin gora ne, dangin gora ne cikin duniya da al'ajabi. Me rai ke gani?
Shirin zai riƙa zuwa muku a gidan talabishin na Kannywood Series da kuma YouTube channel namu mai suna Kannywood Series Films. Rai dangin goro.
Labari, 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 labari. Na faɗo